أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. الحمد لله. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan yana gaya wa dukkan mutanen duniya gaba ɗaya tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har alƙiyama ta tsaya, cewa ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta Allah ubangijinku, allazi khalaqakum, wannan da ya halicce ku, wallazina min qablikum, da waɗanda suka zo kafin ku, wato shi ya halicci kakannin kakannin kuma, la'allakum tattaquna, watakila ko ka koyi tsoron Allah, wato in kun bauta masa, bautan zai kai ku ga tsoronsa. Magana kaman takawa wani makami ne gaba yake da makamin bauta, sai mutum yana bautan ne sannan zai iso inda takawa yake. Allazi ja'alakum radda firashan, a wannan aya cewa Allah ya halicce mu don mu bauta masa, akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito da isnadi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulallah, ayyu zambi a'azam? Faqala an taj'ala lillahi niddan wa huwa wahdahu allazi khalaqak. Ba zunubin da ya kai zunubi girma kaman ka haɗa wa Allah tarayya da wani, ka bauta wani tare da shi, ko gunki, ko wani mutum ka ce ɗan Allah ne, a'udhu billahi, ko abokin tarayyan Allah, to ba zunubin da ya kai wannan. Ya ce ƙala cewa an taktula waladaka makhafata an yat'ama ta'amak. Qala summa ayyu? Qala an tuzani halilata jari. Yace fa anzalallahu misdaqa zalika wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. Yake cewa na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wani laifi ne babba wanda bi kowane laifi girma, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Yake sai ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam ya ce shine ka haɗa wa Allah tarayya da wani bayan shi kaɗai ya halicce ka. Kaga ubudu rabbakum allazi khalaqakum kenan, ya halicce ka ba don wani abu don ka bauta masa kuma ka haɗa masa tarayya da wani. Wa da allazi khalaqaka, yace summa ayyu, sannan wani zunubi yake bin wannan a girma ya Rasulullah? Yace an taktula waladaka makhafat an yat'ama ta'amak, ka kashe ɗanka don gudun kar ya zo ya ci abincinka tare da kai. Ma'ana a wancan lokaci sukan ɗauki 'ya'ya mata a matsayin nauyi in an haife su ko su kashe su saboda gudun wannan. Sannan kuma wannan ya haɗa da duka masu kashe yara.
Saboda gudun ko talauci ko wani abu, kar ya zo ya ci abincinka. Kaga wannan hannunka mai sanda ne ga masu tsoron aihuwa saboda talauci misali. Ya kamata a ce ko akwai wani dalili na lafiya dangane da ta uwar, za a ƙayyade iyali saboda lafiyanta. To wannan dalili ne wanda in likita ya faɗa za a iya dubawa a bi masa. Amma in tsoron talauci ne, to lallai wannan hadisi da cewa wala taqtulu auladakum kashata imlaq wala taqtulu auladakum min imlaq a suratul an'ami, da wala taqtulu auladakum kashata imlaq a suratul isra'i, to zai hada da masu ƙayyade iyali don tsoron talauci. Yace kar ka kashe yaronka don tsoron kar ya zo ya ci abincinka. Yace sai wani laifi ya Rasulullah? Yace kai zina da matar maƙocinka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce shine sai Allah ya saukar da gaskata wannan aya, wannan amsa na manzon Allah sallallahu alaihi alqur'ani a cikin suratul furqani ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. Allah yana faɗin wato ibadur Rahman, yana cikin siffofin ibadur Rahman mutane ne da ba sa wa haɗa Allah tarayya wajen bauta, sukan bauta masa shi kaɗai, ba sa kashe wani rai wanda Allah ya haramta kashewa. Kaga an taktula waladaka ɗin kenan makafat an ya tsama da'amak, shine laifi na biyu. Na uku a laifi shine wala yaznun, ba sa zina gaba ɗaya ma, ba kawai da matan makoci ba, kwata-kwata ba sa yi. To wannan kenan. Sannan har yanzu akwai hadisi wanda shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito wanda yake fassara mana wannan aya, shine hadisin Ma'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda. Bukhari da Muslim su rawaito da isnadi zuwa kan Sayyidina Ma'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyidina Ma'azu yana cewa kuntu ridfan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama fawqa himarin, a wata riwaya fawqa jamalin, faqala ya Ma'az ibn Jabalin, faqultu labbaika rasulullahi wa sa'daik. Faqala ya Ma'az ibn Jabalin, faqultu labbaika rasulullahi wa sa'daik. Faqala ya Ma'az ibn Jabalin, faqultu labbaika rasulullahi wa sa'daik. فقال أتدري ما حق الله على العباد؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. قال أتدري ما حق العباد على الله إذا فعلوا ذلك؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال أن يدخلهم الجنة. أو رواية وفي رواية ألا يعذبهم. فقال معاذ يا رسول الله أفلا أبشر الناس؟ قال إذن يتكلوا. فأخبر بها معاذ عند موته تأثما. Wannan hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito jin Sayyidina Mu'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda. Ma'azu ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauko ni a bayan raƙumi, muna tafiya, ina bayansa akan raƙumi. A wata riwaya akan jaki. To ka san shi in zai magana da mutum yana baya, baya juyawa sallallahu alaihi wasallam, saboda yadda yake ganin gaba haka yake ganin baya, ba zai juya ba. Sai ya ce ya Ma'azab na Jabalin, ba tare da ya juyo ba. Sai ni kuma na ce labbaika rasulullahi wa sa'adai. Ya Nana ta hasso uku ina amsawa. Ya ce ko ka san menene haƙƙin Allah akan bayi? Ya ce Allah da manzon su suka fi sani ya Rasulallah. Ya ce haƙƙin Allah akan bayi an ya abudu wa la yushriku bi su bauta masa ba tare da sun haɗa masa tarayya ba. Ya ce ko ka san menene haƙƙin bayi akan Allah in sun aikata haka? Ma'azu ya ce ya Rasulallah, Allah da manzon su suka sani. Ya ce to haƙƙin shine an yurkilahumul janna, ya sa su a aljanna. Allah ka samu a ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wata riwaya wacce tafi wannan daɗi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah yu'adhibahum, Haƙƙin Allah akan bayin sun bauta masa suka kaɗaita shi ne har abada ba zai musu azaba ba. To jama'a, wannan bisharar ta fi ta farkon daɗi. Dan ya sa su a aljanna bai nufin ba za su je wuta ba, amma in ya ce ba zai azabtar da su ba, to yana nufin ba wai sai sun shiga wutan ne su je aljanna ba, a ba za ma su je wutan ba, su yan aljanna ne. Ma'azu ya ce daɗi ya kama ni, sai na ce masa, ya Rasulullahi, ba na yi wa jama'a albishir su ji wannan baiwa, wannan ni'ima ba, cewa da sun bauta wa Allah shi kaɗai shi kenan su ‘yan aljanna ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, izan yattakilu, in ka gaya musu aka ai sai su dogara da wannan, sai su daina bauta, su ce a sai su daina himma, su ce ai Allah kan mun kaɗaita shi ko muna bauta musu. In ka gaya musu za su dogara da wannan ne su daina ƙoƙari. Ma'azu ya ce tun da ya ce in na faɗa jama'a za su dogara da wannan, sai na kame bakina. Sai da Ma'azu ya zo rasuwa, hijira tana da shekara 18, a garin Sham, cikin annoba, irin wannan annoba da muke ciki, ba wai lallai COVID-19 ko coronavirus ba, amma shi ma annoba ne aka yi a Sham. Ma'azu da ajali ya kama shi, ya ga zai rasu, shi ne ke gaya wa almajiransa suna kewaye da shi wannan hadisi, don kar ya je lahira da wani saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai isar ba. To wannan shine falata ibudu rabbakum allazi khalaqakum, ku bauta Allah wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, da wanda ya halicce wanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaquna, wataƙila ko wannan zai gadar muka da tsoron Allah. Kamar an tambaya, ku kaɗai ya halitta? Ma'ana akwai wani daban ne da ya sama, wani daban ya yi ƙasa, wani halicci hatsi ya kawo ruwan sama ya tsirar da abinci, ko Allahn da ya yi ku shi ya yi sama ya yi ƙasa ya yi komi ya yi kowa? Sai Allah ya ci gaba da bayani, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ba ku kaɗai ya halitta ba, a'a, shi ya halicci sammai ma, shi ya halittar muku ƙasa, ya shimfiɗa muku ita, kuna takawa ba ta muku gaddama, ba ta rawa da ku, ba ta tutsu ta faɗi da ku. Firashan wasu sama'a bina'an, ya muku sama kuma ginanniyar rufi, ba ta rikito ta faɗo kanku ba. Wa yumsiku sama'a an taqa alal ardi illa bi izni inna Allaha bin nasi lara'ufur rahim. A cikin suratul Hajj yana cewa Allah shi ke riƙe da sama gam, ya hana ta faɗowa akan ƙasa, akan mutane. Hakan ba zai faru ba sai da izinin Allah. Allah mai matsayi, mai matukan tausayi ne, mai matukan jin kan bayinsa, shi yasa bai bari sama ta kifo musu ba. A wasama bina'an, ya mai gina muku sama a gine bata faɗo kanku ba, ya riƙe muku ƙasa kuma ba ta motsi da ku ta rikitar da ku, kuna takawa. Huwa allazi ja'alakum al-ardha zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah nan shi ya mayar muku da ƙasa mai biyayya, kuna taka ta tana ƙanƙan da kai, ba ta rawa da ku. Famshu fi manakibiha, kuna taka kafaɗunta kuna tafiya, ku taka ku da wa kulu min rizqi, ku ci daga abincin da ya tsira muku a bayan ƙasa, kuma a ƙarshe in kun mutu shi zai tashe ku. Wasa alladhi ja'alakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar muku da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya tsirar muku da ruwan nan, ya amfani da ruwan nan ya tsirar muku da abinci daga ƙasa. Wannan Allah da ya halicce ku, ya yi muku ƙasa, ya yi muku sama, ya saukar muku da ruwa, ya tsirar muku da abinci, lallai fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku haɗa wa Allah dodanni gumaka, saboda kafiran Makka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su daina bauta wa gumaka su bauta wa Allah, sai su ce ai su in ya ce wa halicce su, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, to fa anna yufakuna. Yace wa halicce ku, sai ce Allah ne halicce mu. Ce to ina hankalin ku ke tafiya? Allah ya halicce ku, ku ɗau bautar ku kai wa wani. Har wata rana ya saba musu misali, ya ce dan Allah a cikin ku waye zai je kasuwa ya siyo bawa?
Da kuɗinsa na halal, ba kuɗin ƙwace ko kuɗin sata ba. Ya sayo bawan nan don bawan ya riƙa aiki na ƙwadago, a kullum rana yana kawo masa aikin da ya na riba. Sai bawan nan ya zama kullum ya aiki wuni guda, in ya ɗibi kayan, in ya ɗibi abin da ya samu, sai ya kai gidan wani daban wanda ba shi ya sayo shi ba. Annabi ya tambayi sallallahu alaihi wasallam, akwai mai jure wannan a cikin ku? Suka ce wallahi ya Rasulullahi ba mai jure. Ya ce to ashe Allah ma ba zai jure ya haɗa masa tarayya ba kenan. Fala tajalu lillahi andadan, kar ku yadda ku haɗa Allah tarayya da gumaka, wa antum ta'lamuna, bayan kuna sani. A nan wurin haɗawa Allah tarayya shine shirka. Shirka ya kasu kashi uku, a daidai yadda maƙamatu na addini ya kasu kashi uku. Akwai a maƙamatu dini, mun sani hadisin Jibrilu alaihi salam wanda Abdullahi dan Umar ya rawaito wajen babansa, wanda Imam Muslim da Nasa'i, Tirmizi, Abu Dauda da Ibn Majah suka rawaito, wanda har yanzu shi Bukhari bai rawaito riwayar Abdullahi dan Umar ba, amma ya rawaito riwayar Abu Hurairah. Hadisin ɗaya ne, amma lafazin Abu Hurairah ya bambanta da lafazin Abdullahi dan Umar. Lafazin Abdullahi dan Umar shine Muslim ya rawaito da sauran ashabus sunani, amma lafazin Bukhari shi ya rawaito shi, amma Muslim ma ya rawaito da sauran ashabus sunani. Hadisin guda ɗaya ne, shine hijira ta shekara 10, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabbansa, kaga lokacin ya kusa barin duniya ma, sai ga wani mutum fari mai bakin gashi. Abdullahi dan Umar a lafazin sa yana cewa, ya rawaito wajen babansa, baban na cewa Umaru kenan, na kunna na julusu inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zata yawmin istala alaina rajulun shadidu bayad siyab shadidu sawadi sha'r la yura alai asar safar wa la ya'rifu minna ahad hatta jalasa ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama fa asada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada kaffai ala fikizai fa qala ya Muhammad mal islam? Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama al-islam an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zakah wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta. Qala fa'ajibna lahu yas'alu wa yusaddiquhu. Qala fa'akhbirni anil iman. Qala al-iman an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi annahu min indillah. Qala fa'akhbirni anil ihsan. Qala al-ihsan an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Qala fa'akhbirni anis sa'a. Qala mal mas'ulu min as-sa'il. Qala fa'akhbirni an amaratiha. Qala an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-ulata hufata al-alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Thumma intalaqa falabistu maliyan. Faqala atadri, qala ya Umar atadri man as-sa'il? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala fa innahu Jibrilu atakum liyu'allimakum dinakum. Wannan hadisi mai tsawo, manzala sallallahu alaihi yana zaune da sahabbansa, inji Sayyidina Umar, sai ga wani mutum ya shigo kyakkyawa mai farin kaya, tsananin farin kaya, mai tsananin bakin gashi, kamar yanzu ya wanka ya fito daga gida, ba alaman daurin kaya kulli a kafaɗan shi, alaman ko bako ne, ba kuma alama ga yayi kura yayi dauda, yadda baki an san wurin sahara ne, duk bako inda ya zo daga hanya zai ɗibo sahara, zai ɗibo ƙasa a rigarsa ko kuma a gashinsa, amma shi fari tas, gayansa farare sol, gashin baki kirin, ba alaman kura ta da shi. Mu kuma mun ga ba mu san shi ba, duk cikin mu ba wanda Madina ba wanda ba sani ba, shi wannan mutum ba mu san shi ba. Ya shigo ya taka har ya je gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, ya sa hannu ya sada gwiwansa da gwiwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya daga hannayensa guda biyu ya daura kan cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad akbirni an Islam, ka bani labari menene musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa ce musulunci shine ka shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah, ka shaida Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sannan ka tsaida sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi wata Ramadana, ka je hajji in ka samu iko. Maimakon ya ce to haka maganan yake yadda mai tambaya yake tambaya, ashe haka ne, sai suka je na cewa sadakta, ka faɗi gaskiya. Ba haka al'adar mai tambaya yake ba.
Umaru ya ce sai muka yi mamaki, fa ajibna law yas'aluhu wa yusaddiqu. Muna mamaki ya yana tambaya kuma yana cewa ka faɗi gaskiya, alaman kamar shi ma ya sani kenan. Sai ya ce akbirni anil imani, ba ni labari menene imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa imani shine kai imani da Allah, da ranar kai imani da Allah, da mala'ikunsa, da littattafansa, da manzanninsa, kai imani da ranar lahira, kai imani da kaddara ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, wato ta yi ɗaci ko ba ta yi ɗaci ba, ka yadda daga Allah take, na alheri ko na sharri, ko mai ɗaci ko mai zaƙi, duka karɓa daga Allah yake. Sai ya ce to ba ni labari menene ihsan. Ya ce ihsan shine ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa, ka sani in baka ganin Allah, shi Allah yana ganinka. Sai ya ce to ba ni labari tashin alkiyama. Sai ce ai tashin alkiyama kan wanda ya tambaya ma bai fi wanda aka tambaya sani ba, wanda aka tambaya bai fi wanda shi ya yi tambayan sani ba. Sai ce to menene alamominta? Sai ce alamominta shine kaga baiwa ta haifi uwar gijiyarta, shine kaga mutanen da suke talakawa ne suna yawo tsirara saboda talauci, ma'ana kaya bai ishe su ba, ko takalma ba su da shi, an san su talaka ne, amma sun zo suna gasan gine-gine, wato sana'ansu kiwon dabbobi, kiwon awaki, kiwon awaki shine sana'arsu, kiwon dabbobi. Amma gashi yanzu sun yi kuɗi, su suke gasan gine-gine da suka fi tsawo a duniya. Jama'a, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan amsa, sai wannan bawan Allah ya tashi ya fita. A riwayan Abu Hurairata ya ce da mutumin ya fita, riwayar Bukhari kenan, Abu Hurairah ya ce sai Annabi ya dube mu ya ce ruddu alayya rajul, kai da Allah jama'a ku fita ku dawo mun da mutumin nan, baƙon nan da ya fita yanzu ku kira mun shi. Yace muka runtuma a guje muka yi waje ba mu gan shi ba, muka da muka ji Rasulullahi ba mu gan shi ba. Sai ya ce kun san wane ne wannan mutumin? A riwaya Abu Hurairah. A riwayan Umaru kuma ya ce Umaru ka san waye wannan mutumin? Umaru ya ce Allah da manzon su suka fi sani. Ya ce da wannan ba Jibrilu ne alayhi salam ya zo don ya koya muku addininku. Wato yana tambaya, ina ba da amsa, ko kuma kuna koya. To wannan shi ya kasa addinin a mataki guda uku, saboda da Islam ɗin da iman da ihsan annabi ya tattara ya ce liyu'allimakum dinakum, dan ya koya muku addininku. Da haka yadda musulunci ya kasu kashi hawa uku, akwai maqamul Islami, akwai maqamul imani sama da shi, akwai maqamul ihsani na kwaloli. Haka shirka ma ya kasu shi ma hawa uku. Akwai shirka mai muƙabala da Islam, shine me shi kwata-kwata ba musulmi ba ne, ko shi ka tambaye shi kai musulmi ne zai ce a shi ba musulmi ba ne, shi gunki yake bautawa, ko shi bai yadda ba akwai Allah ba, ko a shi Kirista ne, ko kuma a shi bai hude ne, ko ma me zai gaya maka ya amsa maka da shi ba musulmi ba ne. Wannan shine ashirkul jali, shirka bayyananniya. Haka yake muƙabala da musulunci, me shi ba musulmi ba ne, waje yake da musulunci. To shine wannan na fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku haɗa wa Allah gumaka, ko kuma mutum ya ɗauki wani a matsayin Allah. To duk wanda ya ɗauki wani a matsayin Allah, walau gunki ko mutum ne, to wannan arne ne, ba musulmi ba ne, ba wajen gyara a maganar, ba maganar ƙaramar shirka ba ne, babban shirka ne da tafi kowanne girma. Shi ne ake ce masa ashirkul jali, shirka bayyananniya. To sai na wanda yake muƙabala da maƙamul imani, shirka mataki na biyu kenan. Shi kuma ana ce masa ashirkul khafi, shirka ɓoyayyen shirka. Me shi musulmi ne amma ko ba mumini ba ne. Mutum ne yana musulmi, ya yadda da Allah, ya yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yadda da Qur'ani, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana hajji, yana duk shayi, amma duk wani abin da ya same shi bai rataya shi daga Allah, sai ya rataya shi da wani. Misali in alheri ya samu sai ce ba dan wani ne ya tsaya mun ba, ba dan ni dan wani ba ne, ba dan ni jikan wani ba ne, Ba dan suwa ne a ofis masu gidana ba, ba dan su kaza ba, ba dan menene ba. To me wannan musulmi ne amma ba mumini ba ne. Yana ganin Allah ne ba shi. Misali ya zo cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka ce masa ma sha Allahu wa shi'ita, sai ce la bal qulu ma sha Allahu summa shi'ita. In Annabi sallallahu alaihi wasallam musu wani abu na alkhairi, in suka ce ko kuma wani abu sai su ce haka Allah ya ga dama, haka ka ga dama, sai ce a'a, ku ce haka Allah ya ga dama shi kadai, sannan ni kuma a sababi ko ni na ga ni na zo a sababi ko na ga dama. Saboda me? Yana koya mana ba wai shi ma da yafi kowa daraja kenan. To ko da wani ne kace alheri ya same kace ai wani ne ya tsaya mun, kuma kana ji a zuciyanka tsayawan wani ya sa ka samu. To wannan ana ce masa ashirkul kafi, ba zai mai da kai ba musulmi ba, kai musulmi ne, iyaka dai ba mumini ba ne. Dan da mumini ne kai, da hakan ya fi, da hakan wato da kai mumini ne, to da wannan da ka gane wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina, da Allah kawai za ku dogara in ku muminai ne. Haka in wani masifa ya same ka sai ka dangana wa wani. Misali mutum a cewa ya nemi aure bai samu ba, to lokacin da yake jin zafin rashin auren nan ka tambaye shi ya aka yi ba a samu ba, sai ce ba su wani ba ne, cikin bacin rai sai ce ba babanta ba ne yana ni, ba yayanta ne ce ba za a bani ba, ba kaza da kaza. Misali kaga a lokacin shi musulmi ne amma ba mumini ba ne. Dan da mumini ne zai gane ba mai bayarwa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah. Idan ya dawo hayyacinsa ka zo ka tambaye shi daga baya ya aka yi, sai ce a'a Allah ne bai ba, Allah ne, Allah ne kawai bai mata ta bace. To kaga ya da imani na, ya cika sharɗin imani, ya yadda la nafi'a la darra wala nafi'a illa Allah, ba mai amfani ba mai cutarwa sai Allah. To wannan mutum in ya kai wannan, in yana wannan shirkan ba a ce masa kafiri, sai da ce masa musulmi, amma bai cika sharaɗin imani ba. Dan da imani da ba zai dogara da kowa ba sai Allah. Wannan imani da ya cika wannan sharuɗa shine Alƙur'ani ke gaya mana a cikin suratul, a ƙarshen suratul Kahfi, yana ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan. Kaga sabanin wannan ya ce fala tajalu lillahi andadan, wanda kuma ya ce wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan. Shi wanda baya cikin musulunci abin da yake bauta kuwa ba Allah ana kira abun niddu. Shine hadisi Abdullah dan Mas'ud, an taj'ala lillahi niddan wa huwa allazi khalaqaka wa huwa wahdahu khalaqaka aw kama qala. Yace ka hada wa Allah abokin tarayya bayan Allah shi kadai ya halicce ka. To shine wanda mai shi ba musulmi ba ne. Amma in yana jin wane ne ya bani, ko wane ya mun, ko wane ya tsamu, ko yau in wane ya mutu ina zan sa kaina, ba dan wane ba da ban kai matsayin da na kai ba. To musulmi ne mai jin haka a ran shi, amma ba mumini ba ne. Da mumini ne da zai gane ba mai yi sai Allah, ba mai bayarwa, ba mai hanawa sai Allah. Irin wannan shirkan ba zai hana shi zuwa aljanna ba, dan bai cika sharuɗan imani ba, amma shi musulmi ne. Amma da ya cika sharuɗan imani da ya gane ba mai cutarwa sai Allah, ba mai amfanarwa sai Allah. Makami na uku na ƙololi na shirka shine mai muƙabala da maƙamul ihsan, shine wato an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah, ka sani in baka ganin sa shi Allah yana ganin ka, yadda ya ga masa hadisi cewa shi mai irin wannan shirkan mumini ne amma ba musuni ba ne, bai kai maqamul ihsani ba. Shine na cikin suratul nisa'i inda Allah ke cewa abudullaha wala tushriku bi shay'an. Kaga ba niddan ba, ba ahadan ba na dazu, a'a shay'an, ba andadan ba, ba ahadan ba, shay'an. Andadan na maqamul Islami, Wala shi ba rabbi ahadan maqamul imani, wa abudullahi wala tushriku bi shay'an maqamul ihsani. Ka bauta wa Allah, kar ka haɗa masa da komi. A can farko an ce kar ka haɗa masa da dodo, a makami na biyu an ce kar ka haɗa masa da kowa ahadan, a nan kuma an ce kar ka haɗa wa Allah tare da komai komai, har kai ma fa, har kai in ka ji wai kai aikin ga ka ga aikin ka kana ganin kanka, to baka da ladan aiki saboda riya ya shi. To wannan makami mutum ba zai iya kai shi a ƙarfin kansa ba, sai ya samu waliyi murshidi. Alqur'ani na ce cikin suratul Kahfi, man yahdillahu fa huwal mutadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda Allah ya batar ba za ka sa masa wani waliyi mai shiryarwa da zai kama hannunsa ba. To dole sai ka samu wani wanda zai kama hannunka, a shehin tarbiyya da zai ɗaura ka kan gyaran zuciya, ka zama marar lafiya, shi kuma ya zama likita, yana baka maganin cututtukan zuciya irin su hasadan nan, su ƙyashin nan, su ganin aiki, ganin riya, ganin kai, yaba wa kai, jin an yaba maka kana jin daɗi, in an kushe maka ranka na ɓaci, ganin jin wani Allah, rashin damuwa da na mutane akan Allah, sai ya kawar maka da komai, ka je inda baka jin komai, baka jin kowa, baka jin komai, ka ɓace gabarin komai sai Allah. To nan ne kawai ka tsira daga irin wannan shirkan na fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, cewa wato kar ka haɗa wa Allah tarayya, kar ka haɗa wa Allah tarayya andadan wa antum ta'lamun. Wannan shine a taƙaice makamomi na shirka yadda suke muƙabala da maƙamatu na addini. Shirka maqamul islami, bauta gunki ko bauta wani Allah ko yadda wani Allah ne. Shirka maqamul imani, yadda wani ɗan adam na da tasiri cikin wani abin da ke faruwa cikin halitta in ba Allah ba. Kwarai kuwa halittu sababi ne, yadda in wani ya baka kuɗi Allah ne ya baka, amma shi ne sababi. To haka in kace kana neman albarkan waliyuwa ne, to Allah ne ke ba da albarka, amma waliyin ne sababi. Yadda kuɗin ma Allah ne bayar, albarkan ma Allah ne bayar. Yadda kuɗin zaka godewa wanda ya zama sababin baka kuɗin, haka waliyin ma zaka gode masa, albarkacinsa ne ka samu albarka. Yadda Allah ke tashi ke koyar da Qur'ani, amma yanzu ni da nake magana na alhamdulillah mahaddacin Qur'ani ne ni, amma tabbas ba wai kai tsaye wurin Allah zan je in karɓo hadda ba. Wajen alaran ma naje aka misali tun ina ƙarami aka sani aka ɗauka mana malami makaranta aran ma yana biya mana har muka haddace, alhamdulillah shukran la fakra, misali nake badawa. Amma alqur'ani ce ar-rahman allama alquran khalaqal insan allamahu albayan. Allah shine ar-rahman, shi ke koyar da Qur'ani. Yau babu alaramman da zai ce a wajen Allah ya koya, wajen ar-rahman ya koya, wajen wani alaramman daban ya koya. Kaga alaramman ne saboda. To haka wajen sha'anin walittaka ko albarka ko madadi, duk Allah ke ba da madadin, amma waliyin sababi ne. Kamar yadda akwai al-asbabul hissiyya, akwai al-asbabul ma'nawiyya. Wato yadda wali mai kuɗi zai zama sababin kwato iyalanka daga yunwa yau saboda ya baka buhun shinkafa, ya ba kuɗin cefane, shine sababi, amma Allah ne bayar. To haka shi ma waliyi in ya zama sababin samunka da albarka da samun kusaci ga Allah, shi ma sababi ne na ma'ana, yadda wannan sababi na his. To a maƙamul imani kenan. Maƙamul isani kuma komai ma ka fidda komai daga ranka, ka watsar da komai ka kama Allah, shine maqamul isani. Shi ko dole sai da ma'arifa ake isa wannan makami. Fala tajalu lillahi andadan, kar ku haɗa Allah tarayya da komai, wa antum ta'lamuna, bayan kuma kuna sane. Muna da sauran lokaci, dakta?
Masha Allah Sheikh, saura minti 3.
To akwai mai tambaya.
Akwai Tambaya ɗaya.
To ai tambaya, duba mana tambaya.
Shine a ce assalamu alaikum akarmakallahu, tambaya ta ita ce menene hukunci akan mutum ɗaya da yana azumi yayi haɓo, wato ya fidda jini ta hancinsa?
Eh, a haɓo Haɓo baya karya azumi tunda ba shiga ciki yayi ba.
Ya hukunci azumin sa yake?
Dama abin da ya shigo, ya shiga ta ciki, ya shiga ta makogoro ya fito, shine ya karya azumi. Shi kuma haɓo daga cikin hanci yake zubowa, sai ya zama bai cikin abubuwan da su karya.
To masha Allah, ina ga ka tambayoyin sun ƙare.
To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata da yadda mutu, albarka na sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓi ibadun mu, ya karɓi azumin mu, albarka na sallallahu alaihi wasallam, ya yi mana wannan masifa da ake ciki, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan marigayen mu wanda ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, mu masu lafiya Allah ya kara mana lafiya, albarka na sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓi sallolin mu da ibadun mu duka, Allah ya yantar da mu daga cikin wanda ake yantarwa daga wuta a wannan watan Ramadan, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.